Allah ka nuna mana ƙarshen wannan daula azzalima da ita daular da take goyon bayanta America.
A cikin ƙasa da awa 24 ko abin da ya kama da haka, ƙasar Saudiya an kai harbi a cikinta, ƙasar Iran an yi harbi a cikinta, ƙasar Qatar an kai harbi a cikinta.
Game da halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya, malaman addini daga nan gida Najeriya na ci gaba da tsokaci a kai, inda a cikin wannan bidiyo za ku ji tsokaci daga bakin Dr. Bashir Aliyu Umar da ma Professor Isa Ali Pantami.
Saboda haka dududu Isra'ila shekarar ta nawa? Shekarar ta nawa? Za ta yi ne ta gama. Allah zai kawo ƙarshen ta. Muna so, muna jin daɗi, wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Allah ka nuna mana mu gani mu ji daɗi. Allah ka nuna mana ƙarshen wannan daula azzalima da ita daular da take goyon bayanta America. Gashi nan sun fara wani kaidin ko? Sun fara wani kaidin yanda suka yi ma sauran ƙasashen musulmi, Iraki da Syria da Libya da Yaman da Sudan, yanzu sun dimfari Iran za su yi. To ma kaidul kafirina illa fi dalal. Wannan shine kisa na biyu, domin da aka ce ma Fir'auna da masu dubansa suka ce masa akwai wani yaro da za a haife shi daga Bani Isra'il, a hannunsa mulkin ka zai tafi. Sai ce to duk namiji da aka haifa a kashe shi, amma mata a ƙyale su. Haka ya fara yi tukuna. Abinda ya inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Wannan shi na farko da yayi. Na biyun kuma shine bayan Annabi Musa ya zo, ya ce to kuma a je a ci gaba da wannan, bayan ya san cewa gashi ya zo din. Shi yasa Bani Isra'il suka ce qalu udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. An yi mana azaba kafin ka zo mana da kuma bayan ka zo mana. To wannan shine da suka zo suna yi, to Allah sai ya faɗi wannan, ya faɗi wannan jumla, ya ce wa ma kaidul kafirina illa fi dalal. Kaidin kafirai bai zamanto ba a cikin komai face a cikin bata, ba za su cimma manufarsu ba. Duk kaidin da kafirai suke ba za su cimma manufarsu ba. Wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da shi ne, kaidin kafirai watsatse ne. Kaidin kafirai watsatse ne, in ji Allah. Saboda haka mu kyautata zato ga Allah, mu tsaya tare da Allah, mu kyala Allah ya yaƙin, za mu ga abin da Allah zai yi. Wa ma kaidul kafirina illa fi dalal. Gashi nan sun fara wani kaidin ko? Sun fara wani kaidin yanda suka yi ma sauran ƙasashen musulmi, Iraki da Syria da Libya da Yaman da Sudan, yanzu sun dimfari Iran za su yi. To ma kaidul kafirina illa fi dalal. Wa ma kaidul kafirina illa fi dalal. Wato kada duniyar musulmi fa sai da ake shekara 200 ƙasashen musulmi suna faɗuwa ɗaya bayan ɗaya bayan ɗaya. Generation nawa, kusan uku, ba san komai ba sai bala'i ga duniyar musulunci. Sai gashi Allah ya zo ya kawo ƙarshen abin. Daular Mughal ɗin da suka zo suka yi wannan abin, su kansu suka zamanto musulmi, suka shigo cikin addinin musulunci. Saboda haka dududu Isra'ila shekarar ta nawa? Shekarar ta nawa? Za ta yi ne ta gama. Allah zai kawo ƙarshen ta. Muna so, muna jin daɗi, wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Allah ka nuna mana mu gani mu ji daɗi. Allah ka nuna mana ƙarshen wannan daula azzalima da ita daular da take goyon bayanta America. Kuma wannan wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wa ma kaidul kafirina illa
Baya ga wannan, muna addu'a kuma Allah ta'ala ya tabbatar da zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Ababen da suke faruwa ba alkhairi ba ne su faru. A cikin ƙasa da awa 24 ko abin da ya kama da haka, ƙasar Saudiya an kai harbi a cikinta, ƙasar Iran an yi harbi a cikinta, ƙasar Qatar an kai harbi a cikinta, United Arab Emirates an yi harbi a cikinta, Bahrain an harba ababe a cikinta, Kuwait an harba ababe a ciki, Oman an harba. A duniya babu wani wuri tsibiri da ya tara al'ummar musulmai irin wannan wurin. Kuma mu riƙa gane ainihin international policies da ƙur'ani ya karantar, musamman ga wanda ya fahimci tafsirin Suratul Rum, zai gane cewa dole in abu ya zo internationally mu riƙa kula da shi a mahanga ta ilimi ta hakika, kuma mahanga da babu son rai a cikinta. Duk ɓangaren da ka duba, yaƙin nan ba alheri ba ne, fara shi ba alheri ba ne.
Kuma an tunzura juna, an ya koma tsakanin junan a yanzu. Duka wannan ba alheri ba ne. Babu alheri ta kowane ɓangare da fara faɗan da aka yi a wurin. A yanzu daga farawa, a cikin yara ƙanana an samu an kai sama da yara 100. Waɗannan yaran, ko me ka ɗauka, menene laifinsu a wurin Allah? Bare kuma a wannan duniyar, menene laifinsu? Don haka yaƙin ba alheri ba ne, fara shi ba alheri ba ne, ci gaba da shi ba alheri ba ne. Guduma da za mu iya bayarwa mafi girma shine ta addu'a. Allah Ta'ala ya nuna mana ƙarshensa. Duk wanda yake azzalumi, Allah ya karya shi. Duk wanda aka zalunta, muna roƙon Allah Ta'ala ya bi masa kadunsa. Abinda ba za mu iya ba, bai fi ƙarfin Allah ba. Allah Ta'ala ya wuce mana gaba a kai, ya zaunar da Gabar ta Tsakiya lafiya, ya zaunar da Najeriya lafiya, ya zaunar da dukkan ƙasashen duniya lafiya. Allah ya taimaki waɗanda aka zalunta ko ina suke a duniya. Allah ya karya wanda ya zalunci ko ina yake a duniya. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Muna roƙon Allah Alhayyu Alqayyum, la ilaha illa anta, subhanaka inna kunna minaz zalimin. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahad samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya hayyu ya qayyum, bi rahmatika nastaghith. Allahumma taqabbal du'ana. Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina. Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina. Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina. Allahumma man aradana wa arada ummatana wa dinana bi sharrin fa alayka bihi. Allahumma man aradana wa arada ummatana wa dinana bi sharrin fa alayka bihi. Allahumma man aradana wa arada dinana wa ummatana bi su'in fa alayka bihi. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allah Ta'ala ya zaunar da mu lafiya a duniya.
Da ta yi tsami tsakanin Iran da Amurka da Isra'ila. Ba na cikin waɗanda suke mamakin abin da ya faru. Na tuna abin da ya faru kamar yadda na karanta a littafin da a Kinza ya rubuta. Wani masani ne a jami'ar Cambridge wanda ya aiki da Amurka, ya aiki da Burtaniya, yake cewa kada duniya ta yi mamaki daga lokacin da aka yi juyin juya halin musulunci na Ayatollah Khomeini a shekara ta 1979. Shugabannin Iran da waɗanda suke juyin juyin hali wanda ake kira Revolutionary Guards sun yi itifakin cewa daga ranar sun yi imani kowannensu yana cikin haɗari, saboda sun yi abin da duniya da ƙasashen yammacin duniya suke kyama, kuma an sani cewa sun hau kan turba da alƙibla da makoma da babu mai iya canja ta. Sun yadda duk wanda yake cikin kunshin waɗannan juyin juya halin ya yadda ya karɓi mutuwa a matsayin shahada ko da lokacin ta bai yi ba. Kuma wannan wani abu ne wanda Ayatollah Khomeini ya gaya jaridar Washington Post a lokacin da aka yi juyin juya halin bayan wata guda, yake cewa mun sani mun buɗe abin nan da ake kira gidan rina, abin da bature ke kira Pandora's box. Ya ce mun sani ba za mu zauna lafiya ba, mun sani ba za mu yi ɗanyen ganye da shugabannin Amurka ba, tunda muka kakkaɓe wata daula wadda suka mallake ta a matsayin daula ce wadda ta ba su dukkan wani goyon baya. Daular da yake faɗa ita ce ta Muhammad Shah Reza Pahlavi, Shah last Shah of Iran, wanda shine sarki Shah na ƙarshe. To idan aka riga aka duba, za a ga cewa ba abin mamaki ba ne ba, duba da abin da yake faruwa a yanzu. To amma shi Ayatollah Ali Khamenei akwai lokacin da ya tattauna da jaridar Washington Post bayan gama yaƙi na kwana 12 da aka yi tsakanin Isra'ila da Amurka da kuma ita Iran ɗin, a inda yake cewa na tsufa a shekaru, ban tsufa a zuciyata ba. Yace kuma ni na sani cewa ba za a gama wanye da lafiya ba sai na yi mutuwa irin ta shahada ko ba yanzu ba. Yace saboda ita Iran ta riga ta zama kadangaren bakin tulu a wajen Amurka. Yace amma in na mutu, na yadda a doro irin na shahada ne. Kuma duk mutumin da yake bibiyar yaƙi da sato kasa katsin da yake tsakanin Amurka da Isra'ila da Iran, idan bai kalle shi ta mahangar addini ba, ko menene tunaninsa yau a duniya, mutukar bai kalle shi ta fuskar addinin musulunci ba, ya jahilci waɗannan ƙasashe na Turawa. Wanda na karanta littafin da Professor Norman Einstein na Jami'ar Harvard ke faɗa, ya ce ba abin da yake abokin gabar ƙasashe na Yahudawa da ƙasashen yammacin duniya kamar musulunci. To ko me zaka ce? Daga bakinsa abin ya fito, daga masanan ya fito.
Saboda haka abin ganin saboda Isra'ila, wato ita Iran tana son fi karkata kan abin da ya shafi Shi'a, wasu suna ganin ai faɗan ba na musulmai ba ne ba.
Ba magana Shi'a bace, ba magana Sunni bace. Mutane ya kamata duniya su gane, har da masu ilimin su yi tunani irin wanda ya kamata a doro irin na fahimta. Mu muna kallon abin ta fuskar diplomasiya da siyasar duniya da abubuwan da ake kai rana. Ai kamace wai magana Shi'a, ina ruwan Yahudu da Shi'a?
Mai Shi'a za ta rage shi, mai Shi'a za ta ƙara. Mutukar ka yarda da la ilaha illallah, to kai a wurinsa abokin gaba ne. Ai yaƙin ake da Musulunci as an institution, ba wani ideological fragment ake duba ba ta fuskar ɗabi'a ko ta fuskar aƙida, babu In dai addinin Islam ɗin suka ci.
Addinin kawai ake.
Saboda ai kaga lokacin da gurguzu ya karye a rusasshiyar Tarayyar Soviet a shekarar ta 1992, akwai Bayahudi da ya rubutu a jaridar Jerusalem Post wanda ake buga ta a Tel Aviv, a inda yake cewa yau mu a duniya muna murna, a cikin matsaloli guda biyu da duniyar mu take fuskanta mun yi maganin ɗaya. Ɗayan shine gurguzu a Turai ta Gabas da kuma rusasshiyar Tarayyar Soviet Union. Yanzu babban abin da yake ya tsaya mana a gaba shine Musulunci. Sai wani marubuci a jaridar Jerusalem Post ɗin kuma sai rubuta masa abun nan da ake kira rejoinder, wanda ake yin shi a media, yake cewa eh, ka iya cewa mun ga bayan guda ɗayan, amma ganin bayan guda ɗayan, mai addinin ya yi alkawari har duniya ta naɗe babu wani mahaluki, babu wasu mahalukai a doron ƙasa da za su iya ganin wato bayan addinin Musulunci. Saboda haka idan kai conceptualizing ɗin abin, ka riga ka wato murɗa abubuwan a doro irin na aƙida, wanda bai ganin cewa Musulunci ake yaƙa, na san bai san Yahudin ba, bai san ɗabi'ar ƙasashen yammacin duniya da Amurka da 'yan kanzaginta ba. Amma magana a nan ita ce, duk duniya, zan sake maimaitawa, ba ni da fear of contradiction, na lashe amaina, na sani cewa ba wata ƙasa a duniya da take kare Musulunci as an institution kamar Iran. Kamar ta da ɗabi'a wani magana Shi'a da sauransu, Musulunci as an institution, ya kamata mutane su ji abin da muke faɗa. Musulunci gundarinsa a Musulunci, ba ruwansu da shi.
Matsayinsa na addini.
A matsayinsa na addini suke kallo. Saboda haka in aka tsaya aka duba, za a ga wannan wani abu ne wanda bai bada mamaki.
To, jiya da daddare rahotanni sun fita, musamman shi Donald Trump ya ba da sanarwar cewa sun kashe Ayatollah, kuma daga baya ita ƙasar Iran ɗin ta tabbatar da mutuwar shi. Shin ya zaka alakanta mutuwarsa da kuma nasarar da ita Iran ɗin take samu a wannan dambarwa da ake?
A mutuwar Ayatullahi Ali Khamenei babba asara ce ga Iran, duba da gwagwarmayar da aka yi da shi tun lokacin da su Ayatullahi Khamenei suka jagoranci Islamic Revolution na shekara ta 1979. Shi rasa gwarzo zakakuri abokin tafiya bai taɓa zama riba ba. Asara ce a kowane nau'i a duniya. To amma kuma da gwarzon nan ya mutu ya bar magada waɗanda suke da ɗabi'a irin tashi, shine abin da za a tambaya. Duk wanda ya kalli amsar tambayar nan anan shine, tunda su Iran dama sun ɗora ƙasarsu akan wannan revolutionary ideals ɗin, waɗannan abubuwa da suke da alaƙa da juyin juya hali, ai babu mai iya canja su. Dan yanzu ma a daidai lokacin da muke magana nan, ana nan ana ta ƙoƙarin naɗa wanda zai gaje shi, kamar yadda tsarin mulki na Iran ɗin ya ayyana. To kaga idan ka riga ka duba, zai iya ma yiwuwa ya bayyana wanda zai gaji Ayatollah Ali Khamenei ya fi Ayatollah Ali Khamenei zazzafan ra'ayi, tsatsauran aƙida, duba da yadda aka canza tunaninsu da dugunzuma zuciyarsu akan yanzu ma suka yadda za su yi yaƙi da Amurka. Idan Amerika da 'yan kanzaginta a Gabas ta Tsakiya suna ganin kisa aka yi wa maciji, to ina so su tabbatar da kansu cewa kisan nan ne da Bahaushe ke cewa an kashe maciji amma ba sa kanshi ba.
To a ƙarshe sai mu ce Allah Subhanahu wa ta'ala ya kyauta, ya kawo ma al'umman musulmi ƙarshen waɗannan fitintunu da suke addabar su a faɗin duniya, tare da ba mu haɗin kai mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.